أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد. وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah mai girma da ɗaukaka ya ni'imta mu da dawowa a farfajiyar wannan masallaci na Tudu cikin wannan gari na Suna ne, ba don komi ba illa sai don mu ci gaba da karanta Alƙur'ani mai girma kamar yadda muka faro daga daren wannan wata mai albarka har zuwa wannan dare na 22 ga watan wannan wata na Ramadan, watan rahama da jin ƙai, watan yalwar falala Allah Maɗaukaki ga bayan shi, na shekara ta 1447. Insha Allah ta'ala, kamar yadda darussanmu suke gudana a cikin Suratu Qaf, wanda wannan shine darasi na uku a cikin wannan sura mai albarka, za mu ci gaba daga inda mun ka kwana a jiya. A jiya, ‘yan uwa idan ba su manta ba, sun ji inda mun ka faro farkon wannan sura har zuwa ƙarshen aya ta 8.
Wato inda Allah ka ba mu labari na irin yadda ya ƙirƙiri halittar sammai, ya ɗaga ta saman mutane, wato kuma ya ƙawatar da ginin ta hanyar tauraru da sauran abubuwa da Allah Maɗaukaki ya ƙawata ita sama da shi. Sannan babu wata kusurwa ko ɓaraka ko caguwa da aka yi ta saman, duk da tsawon da take da shi tsakaninta da doron ƙasa, duk da irin haɗin da Allah ya wa ruhinta, amma babu inda ta cage ko ta hude. Wannan kuma don ya zan abun lura ga bayin Allah, su gane lalle wanda ya shirya halitta irin ta sammai da irin salo da yanayin da anka halicci ta, mai cikakken ƙudura ne kuma da ya cancanta a bauta mawa shi ɗai. Ya zo ya ba mu labari na yadda ya halitta ƙasa da irin yadda kuma Allah yake saukar da ruwan daga ƙasa, ma'ana daga sama cikin gizagizai zuwa ita ƙasar. Idan an ka yi mata ruwan, ta hidda tsirrai cike da gonaki, la'alla waɗanda kun ka shuka ne da hannayenku, wayanda a tsari ne na hikima ta Ubangiji, wayanda ya tsara hitawa a ɓangarori daban-daban saman ƙasa. Duka dai waɗanda kuke shukawa ne don su zama maku abinci, za ku shuka, ku gyara, lokacin ɗiba ya yi ku ɗebe, su zama maku abin da za ku ci don ku samu rayuwa cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Duka dai waɗannan halittun na sama da ƙasa da ruwa da ya kayuwa, duk yana yin su ne don shi nuna maku wato cika halitta ta yi, ma'ana ciko ga halittar da ya yi don ta samu yin abin da yake so ta yi matsayin ibada zuwa gare shi. To shine a wannan aya ta 9 sai ya ci gaba da labarta mana na hikimar shi ta halittar da ya yi mana ta sama da ta ƙasa. To sai ya ce,
ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد.
Na'am, Allah Maɗaukaki ya ce, wa nazzalna minas sama'i ma'an. Mu ne ke sassaukar da ruwan sama mubarakan, ruwan da suke masu yawan albarka. Wato ruwan sama ruwa ne waɗanda Allah ya yawaita albarka ta sanadiyar saukarsu ta ɓangarori daban-daban na rayuwar ɗan adam da makingin halittun da a saman ƙasa. Ya ce fa'ambatna bihi, ta sanadiyar ruwan nan da muka yi na sama, sai mu tsirar da jannatin, shine tarin gonaki. In an ce gonaki nan, ba dole ya zan waɗanda kuka yi shuka ba na kayan abinci gare ku. Zai iya zama wasu manya-manyan dazuzzuka wayanda lokacin da babu ruwan sama, tsirrai sun bushe, dabbobi sun tattake abin da ya bushe na tsirran, ya koma karmami, iska ma ya kwashe mafi yawa ya yi gaba da shi. Wasu gandayen daji ne Za ka isko itatuwan la'alla da an ka sare sun koma sun toha, ko itatuwan da sun ka mutu sanadiyar ruwan sama ɗin, sai ka isko sun rayu. Sai ya ce wa habbal hasidi, sannan kuma da ƙwayoyi na abinci wayanda ku ne za ku shishuka su a gonakinku daban-daban. Da fatan Allah shi raya maku su, su kai inda za ku ɗebe don ku samu abin da za ku ci, ku ciyar da iyalinku. Misali, kaga irin nan inda duk an ka ce damana ta faɗi, sai haga ana ta rigengi wurin sanya haci a gonaki ko? Ana gama shuka haci sai a ce to a sa dawa da wake, wasu ce a sa lamti, wasu su sanya miya. Ga sunan dai abubuwa bila adadi, wayanda ƙarshe inda duk Ubangiji Ta'ala ya ci gaba da ruwa, wayannan abubuwan da 'yan adam sun ka shuka don su zama masu abinci, za su hidda ƙwayoyi wayanda ake buƙata. Ƙwayoyin su nuna, a ce an kai inda za a girbe, a girbe, an kai inda za a bugu, a buge, a maishe su buhuhuwa. Can duniyar dauri ne ake fama da rihini ko? Yanzu da yawa ai ina ganin wuraren da ka sani da rihini sai dai labari. Sai dai a buge, waɗanda suke da sito su ne za su tura damma, sai ba wani lokaci mai tsawo sannan a buge, a zo ai ta ci. To dunnan Allah na nuna mana da ruwan saman da tsirran da aka hitar maku matsayin cika dazuzzukanku ko gandayen dajinku da nau'ukan itace da gonakinku da kunka shuka abubuwan da kuke so ku shuka su yi ‘ya'ya su ba ku abinci. Wannan fa duk aiki ne na Allah, don Allah ne ya hidda su. To Allah mun gode. A aya ta gaba sai Allah Maɗaukaki ya ce,
والنخل باسقات لها طلع نضيد.
Ta sanadiyar ruwan nan na sama da Allah ka saukarwa, sai ya ce shi na sa muke hitar maku da annakhal. In ka ce nakhal, ana nihin iccen dabino. Allah ya ce basiqatin, mai tsawo, shine tiwalin ko tiwalan. Itacen dabino su yi tsawo. Ci gaban zamani ya kai ga yanzu sai ka isko gashi nan kamar tsawon mutum, amma kuma yana ɗaya. Ai mun ga haka nan tashar Ragga ko kamin a sare su. Da kaɗan suka ɗara mutum, amma kuma ga suna ɗaya. Saboda ci gaban da Allah ya kawo ma ɗan adam. Za a yi aure, a yi hurhuran ƙwayoyin halitta na wancan da wannan, sai a ga an samar da shi da wata kala wadda ta bambanta da kalar da anka saba gani. Duk wannan wani hikima Allah ce, ba wani NI ko AI aka ce kowa fasahar nan ta zamani, Allah ne. Da bai ga dama da ba a sanin AI ba, da bai ga dama ba a sanin ta. Ha ce ya kamata a sa ta ga tsarin kaza ko tsarin kaza ko tsarin kaza. Inda Allah ya ga dama ba wanda ka sani AI. Dan haka da dogon da mun ka saba da shi, da wa'in ga wa'in da muka ganin ba su tsawa, duka dai sanadiyar ruwan da Allah ke saukarwa ne daga sama. Shi mai dogon Allah shi ruwa bayan lokaci sai a gan shi ya zan dogo tsawo, ya yi tsawo. Laha tal'un, dabinin sai a gan shi da 'ya'ya nadid, wasu saman wasu.
Ka dibi rabazan nan ta dabino, idan an fara ɗebo shi yana rubabi ɗanyi ana sayarwa, ai za ka ga wannan rehen nashi, za ka ga sashin dabino ɗin akan sashi suke. To wa tsara su da wannan salon da wannan siffat? Shi wanda ya saukar da ruwa, tsiron na dabinon ya hito, to shi kuma shi ne ya hidda dabinon da wannan salon na 'ya'yan shi su tattara wani bisa wani. Allah mun gode. Shine mutarakibun ba'dahu fawqa ba'd. Kaga dabino 'ya'yan shi sashen su akan sashi. Sai ya ce mi?
رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا.
Na'am.
كذلك الخروج.
Na'am, to wa'annan 'ya'yan wato abubuwan da kuka shuka kuka noma, wayanda Allah ya sama muku da su sanadiyar ruwan sama ɗin da ya yi, da shi karan kanshi dabino. Sai Allah ya ce rizqan lil ibadi. Allah ya halitta muku su ne don su zan arziki ga bayi, don su zan mi? Arziki ga bayi. Menene arziki? Abinci. Da dabino, da masara, da gero, hatsi kenan ko, da dawa, da shinkafa, da acca, da duk abin da ka sani dai wanda ɗan adam zai iya riƙa matsayin abinci. Allah ya hidda shi ne don ya zan arziki ga 'yan adam. Ko ka fassara arziki abin da za su ci su ji daɗin rayuwa, ko ka fassara arziki wanda zai zan sanadiyar wato mutum ya zama mawadaci. Duka wa'annan suna zama sanadi su zan abinci gare ka ko zan sanadiyar wadata. Wani ka isko noman da shi kai, ko an ce ya canye shi, shi bai iya canye shi, dole sai ya kai shi kasuwa. Eh? Mutumin da zai zo ya yi abin nan buhun haci 10,000 shi ɗai, shi yanzu an ga duk yadda kai da shi yana ya canye shi, kaga ya dole sai ya kai kasuwa. Yanzu kaga bayan ya zama mai noma, ya zama mai arziki na ya ci, kuma ya zama mai arziki na me? Na kasuwanci da biɗar arziki. Wani sai a ce bayan hacin buhu 10,000, ai ya yi masara wajen buhu 6,000 da wani abu. Ya yi dawa irin wagga 'yar gari ba, wannan wanda za ka taya wurin kasuwa a ce maka ta yi tsada, wajen buhu 5,000. In ka yi gabacin Najeriya can jihohinmu na arewa maso gabas, ka isko wani shi shinkafa Allah zai azurta shi da ita. A ce ma ai bana sai da ya yi buhu wajen dubu goma sha wani abu zuwa 20. Wannan ka ce mashi abinda Allah ya bashi arziki ne na ya ci abinci? Kaga har arziki ne na tara kuɗi. To sai Allah ya nuna mana ruwan da ya yi da tsirran da yake hitarwa, wayanda mun ka shuka da waɗanda ma ba mu shuka ba. Domin ga tsirrai nan Allah ke ganin dama ya hidda abu ne, amma kuma a waye gari sun zan sanadiyar arziki ga 'yan adam. Yanzu ka je ka dibi kasuwar katako, akasarin katako a cikin manya-manyan dazuzzukan mu ne ake zuwa a sari itace ko a sarrafa. Ka ji an cewa ne ai ga mako ba a kawo mai ba, ana kawo mai tirila 20 da wani abu, tsakanin farin katako, jan katako, kyami, duka za a dinga kawo mai grade 1, har dai ga sunan daban-daban. Wani ka ji an ce shi inda Allah ya bashi arzikin ta hanyar tsaron Allah maɗaukaki wurin gawai. Wannan zamani na ma ya kaga ana cin kasuwa te ko ai wani dila ne na mi na gawai.
Waɗannan itatuwan kuka shika su, akasari mu dai nan cikin dazukan Allah aka zo a sare su, a sarrafa su koma gawayi. To duka ta sanadiyar ruwan sama ne da tsirran da Allah ya hita maku. Ga dabino, sai ya ce rizqan lakum, su zama maku arziki na cin abinci ko arziki na tara dukiya. To Allah ka azurta mu. Bayan wannan sai Ubangiji ta'ala ya ce wa ahyayna bihi baldatan maitan. Su ruwan nan na sama da muke saukarwa, muna rayar da garin da an matacci ta sanadiyar saukar da shi. Yastawi fihi al-mudhakkar wal mu'annath. Wato nan da an ka ce baldatan maitan guda ne, da muzakkar za ka so ka ambace shi ko mu'annas. Amma mu dai abin da muke so mu gano, ni ayat take son ta karantar da mu. Ayat tana son dai ta karantar da mu duk lokacin da babu ruwan sama, ƙasa, garuruwa bushewa suka yi. Kamar a waye gari ne ɗan adam ya mutu an turbuɗe shi cikin ƙasa. Akwai wani amfani da zai yi? Babu. To haka gari shike ko ƙasa take in babu ruwan sama. An ɗauke sai ta hihe, ta heƙe, ta bushe. Fa'ida ta sai ga tana zama ya kaɗan ga bayin Allah, saɓanin akwai ruwan sama. Sai Allah ya ce to kazalika mithlu hadha al-ihya, kwatankwacin wannan rayawar da kuka gani Allah na wa garuruwa, yana wa ƙasa ta sanadiyar saukar da ruwan sama. To kamar haka nan rayar da matattu yake a wurin Allah Maɗaukaki. Yanzu ba muna ganin ana ta mutuwa ba, ana ta turbuɗe mutane cikin ƙasa ko? Hadisin manzon Allah ya inganta. Idan kiyama ta zo, Ubangiji ta'ala zai ba da umarni a yayyahi, duk ƙasa ta jike. Sanadiyar jikewar da za ta yi, sai yan adam sai ta hitowa, irin yadda muke gani idan an jike ƙasa tsirrai na hitowa, gari ya rayu sanadiyar ruwa sai tsiro ya hito. To haka nan in kiyama ta zo, Allah zai sa a yi ruwa. In an yi ruwa, sai duk halittun da a cikin kabari kowa ya hito. Shine ya ce to kamar haka hitowa take min alquburi, daga cikin kaburruka. Dibi wannan hoton ka kenan, ashe hitowa cikin ƙasa a lokacin da Allah ya so bayi su hito ba wani abu ne mai wahala ba. Haka in kana ganin wani abu ne mai nauyi a wurin Allah, Allah na nuna maka nan ba wata wahala ba ce. Yadda in ya shirya hadari yake zubo da ruwa, gari ya rayu, ƙasa ta rayu, ta yadda tsirrai, haka nan lokacin da yake son dukkanin ku su hito, sai kawai shi sa ruwa su zuba, suna zuba duka hito. Tashin alƙiyama ba abu ne mai wahala a wurin Allah ba. Fa kaifa tunkirunahu? Matsayinka na mai hankali, idan ka hararo wannan, ka yi tinkin zakyau, to ta yaya za ka komo kana musun cewa in an mutu za a tashi? In dai ka yadda yanzu da an yi ruwan sama ƙasa za ta rayu, tsiro zai hito saman ƙasar sanadiyar ruwa, to don me an ka baka labari cewa bayan mutuwar kowa Allah zai kai da kowa cikin kabari, kuma ka tsaya kana musu? Allah shi ganar da mu. Shine sai ya ce wal istifhamu littaqariri, nan da ya ce kadhalika al khuruji, an zo da abin da sigar tambaya, amma kuma Allah yana nuhin tabbas ne. Lalle yadda kuke ganin ƙasa na yadda tsiro sanadin saukar ruwan sama, to haka ne hitowar ku cikin kaburruka take a ranar da Allah ta'ala ya tabbatar da yinin alƙiyama. Wal ma'ana annahum nazaru wa alimu ma dhukira. Su mutane Sun sani kuma suna kallon abin da Allah ya faɗi na saukar ruwan sama da irin yadda tsirrai ke hitowa daga cikin ƙasa. Fa kaifa yunkiruna al-ba'th? To da me za su koma suna musun cewa in an mutu za a tashi? In dai ga ƙasa busassa, ba komi samanta na amfani da ake buƙata, a waye gari Allah ya ruwan sama ta hidda tsirrai, ta hidda abubuwan da ake buƙata na amfani, ka yadda lokaci bayan lokaci Allah na haka, ka yadda kana gani, to don me za a baka labari? To haka nan tashin alkiyama shike. Duk kun mutu, Allah sai ya ce to kuma kowa ya tashi. Wanda su waɗanga ruwan ai Allah ne ke cewa su zubo, ku jiƙe ƙasa, ke ƙasa da tsirran da a cikinki duk Allah ne. Can lokacin tashin alƙiyama ba shi ne zai ba da umarnin kowa shi hito daga ina? Daga cikin kaburuka. Allah ya ce to in kan lura da wannan saukar ruwan sama da irin yadda ƙasa ke rayuwa, to haka nan kiyama take. A waye gari kowannen ku ya mutu yana cikin ƙasa, sai Allah ya ce to kuma kowa shi hito. Kaga abin da ka sani na saukar ruwan sama kuma kake gani kuma ka yadda, to wannan duk da baka gan shi ba amma zai tabbata za ka gan shi din. To shi ma ana son ka yadda da shi don ka gyara alaƙarka ga wanda ya yi wannan aikin na zubo da ruwa daga sama ya hidda tsiro daga cikin ƙasa, cewa tabbas lalle ilalla shi ne zai tadda bayi bayan kowa ya mutu yana cikin ƙasa, Allah ya ce kowa ya taso. Allah shi ganar da mu. To a gaba sai Allah ya ce:
كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود.
Na'am, a nan wurin kuma sai Ubangiji ta'ala ya zo da wani ƙarin bayani game da yanayin da manzanni da annabawan da sun gabaci Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi suka samu kawunansu na irin abin da shi manzan Allah ya cinci kai ne na ƙaryata da awatai da kahirci ma abin da yake kira zuwa gare shi na kaɗaita Allah. Allah ya ce ba kai ne faro ba ya Muhammadu Rasulullah. Kazzabat qablahum qaumu Nuhin, mutanen ka ya Muhammad kamin su mutanen Nuhu sun ƙaryata da awatai. Kenan kaga ba manzon Allah na farko ko na irin abin da ya cin mai na ƙaryata da awatai da kahirci ma abin da Allah ya turo shi da shi na tauhidi da aƙida. Allah Maɗaukaki ya ce wa ashabur rasi, ba wai su mutanen na Annabi Nuhu ɗaya ba, haka nan mutanen Rassi. Malamai suka ce bi'run kanu muqimuna alaiha bi mawashi. Ita wannan Rassi rijiya ce, sai su mutanen da aka jinginawa gare ta na ashabun Rassi sai suka baro duk garuruwansu suka matso rijiyar tare da dabbobinsu. Kasan duk wanda Allah ya jarraba da dukiya ta dabbobi a duniya bai da sha'awar wuri kamar inda zai samu ruwa. Komi za ka faɗa mai, za ka isko shi a wurin shi akwai gyara in babu ruwa. Daga su wa'annan ashabun Rassi sai suka cirato daga garuruwansu, sai suka mayar da wannan rijiyar na wurin zama, amma asali ba nan suke ba, saboda su samu nutsuwa na kula da dabbobinsu yadda ya kamata. Ya abuduna al'asnama, sai sun kai rashin sa'a, ga dukiya Allah ya ba su, ha dukiya, ga ni'ima ta ruwa wadda za su shayar da dukiyoyinsu ba tare da wahala ba, amma rashin sa'a sai suka kama bautar gumaka. Suka kama mi?
Bautar gumaka. Kaga iyaka ɓatan bakatantan kenan. Allah ya baka dukiya, sannan Allah ya azurta ka da yadda za ka iya control ɗin dukiyar babu wahala, amma a waye gari ka raba kaya da Allah. A kowane lokaci ana samun bayan Allah waɗanda Allah kawai mai wannan jarabawa. Sai ka isko wani Allah zai ba shi kuɗi ne ya wadata shi ta hanyar 'yan buge-bugen da Allah ya aza shi gare su, amma wai yanzu ba zai liƙe mu wani boka ba a haɗa shi da wani aljani, sai yanzu da ya zama mai kuɗin. Don me? Zai don ga kuɗin su ƙari. Don me? Saboda ka hanyoyin da yake samun kuɗin, wai don ga su daɗi. Ba ka tuna can da farko ba ka da alaƙa da kowane irin tsahi ko kowane sihiri ko kowane shiɗanin aljani ko shiɗanin mallami, balle a ce kahiri boka. Allah ya ga dama ya aza ka ga hanyoyin arziki. Yanzu Allah bai isa ya tsare ma abin da ya baka ba kamin ka haɗa alaƙa da boka ko mallamin cibba ko wani shiɗanin aljani, sai yanzu da kan wadata ka ci ka ƙoshi. Irin wannan sakina da akwai bayan Allah da Allah ka jarraba da irin wannan. Can da ka san shi da farko yana buge-buge, wala babu ruwa ne da kowa wanda zai haɗa shi da shirka. Ce irin wagatacin masu ga dukiya ha dukiya ta dabbobi, Allah ya zo ya aza musu wata rijiya wadda duk abin da suka so su yi ma dabbobinsu da ruwa za su iya. Amma kash, sai suka waye gari suna bautar gumaka. Wa nabiyuhum, annabinsu wane ne shi? Wani ƙauli malamai suka ce shine Hanzala bin Safwan. Wani ƙauli malamai suka ce a'a, shine Shu'aibu, Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam, wanda an ka tura a Madiyana. Suka ce to shi Annabi Shu'aibu wuri biyu Allah ya tura shi, akwai Madiyana, akwai kuma nan wurin ashabin rasu ɗin. Akwai malaman tafsirin da sun ka tai akan haka. Aw nabiyyun ursila ba'da salihin, wasu suka ce wani dai annabi ne da Allah ya turo bayan wucewa annabin Allah Salih alaihi salatu wassalam, li baqiyatin min Thamud. Allah ya turo wannan annabin bayan wucewa annabi Salih saboda kingin Samudawan da na rage, a taya iya musu da saƙo na Allah Maɗaukaki cewa yana so su kaɗaita shi da bauta, su bi abin da yake so, su bi abin da bai so. Sun ga irin abin da na cimma 'yan uwansu da suka ƙi karɓa ma Salih, suka ƙi imani da shi, sun kayarce mai na azaba da musibar da Allah ya darkake su da ita. To su da na rage, waccan ta zama masu ishara, su kan kan su gyara tsakaninsu da Allah. Wannan dai maganganu ne na malaman tafsiri. Allah ya ce wa Thamude, da Samudawa, shine mutanen da Annabi Salihu alaihi salatu wassalam ya zo cikinsu, wayanda an ka taddara kuma cikinsu. Allah ya umarci duci ya hwashi, yana hwashewa sai raƙuma ta hito. Dama sunan nema cewa in dai gaskiya Salihu annabin Allah ne, manzon Allah ne, to ga falalan duci nan wanda kowane mu ya san shi, to mu ga raƙuma ta hito cikin shi. Kaga kenan hito na hito da masu addawa addini da wayanda ke karyata da'awat ba yau an ka fara ba, kuma ka bar tunanin za a ƙare. Shi ne sai Allah ya ƙara jagoranta malamanmu na sunna su yi bayani, su yi bayani, su yi bayani. Ka isko mutumin da ahonku tantirin jahili ga fahimta addini, wai shi zai taho waye malamin addini raddi. Allah ya ji kan Malam Aliyu Sharu, wata lakca da ya gabatar na Amara gab da Ramadan, Ya ce yanzu inda za a ganin an yi ma malami gyara ko an naɗa mallami, to ka tai social media. Daga ƙwararrun 'yan social media sai 'yan TikTok, aka ce mai ko sai 'yan comment. Wanda ba kowa ba a cikin duniyar ilimi na addini, wai shi yanzu cewa malamin ga yana kece gaskiya. Kai da sha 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 baka san ma inda karantawa addini take ba, kai dai kawai don an baka da sunan musulunci. Lalura ta ilimi a ban masu ilimi abunsu. Ire-irenmu sabon shiga, in ka ga abin da ya shahi malamai, kama bakinka kai shiru. Yaushe kake? Kai da matsala guda ba ta taɓa son ka ya ka kai yini ka kwana ba kana bincikenta. Yanzu malami da ka son shi littahi akan matsala guda zai yi magana, wai kai kana da abin cewa ka ce mi larabcinka ba mai kyau ba. Duk mafiyanci in ka dibi mu larabcin namu ba sai a hankali ba. Daga inda ka kwawaci Sibawaihi sai inda ka ɗunguzai. Ɗaliban da sun ga san abin da suka yi kana larabcin suna runtsa ido, kai kana ganin kamar suna fahimta abin da kaka waɗi. Ba san nan ba ka san nan ba, tamnan larabcin suka jin kana yi yadda bai kamata ba. Kuma yanzu kai za ka sharhi, ai ni ga fahimta ta, to ina ka fahimta ta ƙarƙashin wani aya ko hadisi? Muna da wanga shishigin wa. Wallahi mu ban malamai fage na ilimi, sai mu ƙaru, mu fahimci ma abubuwan da ban fahimta ba. Kuma yanzu yayi akan maganar nan da an kai a Facebook zan magana, to ka ce ni. In ka saurari ma mai magana sai ka isko aya ta yi gabas da abin da take karantawa, shi ku ya karkato akalarta, wai da ƙarhi da yaji sai ta dawo yamma maso kudu. Ce ya za a fahimta ka? Kana ɓata ma kanka lokaci, ka tai kai karatu, ka naɗa kanka da rawanin malanta. Duk ba shi ka ruɗan mu ba cikin mutanenmu ko ana gata mallan, kai ko ka ɗauka kamar ka kai. Kai da akwai malamai ana cewa mu zanna makarantar da mutane, wallahi ba a cewa, sai dai a ce mu koma can bayan ɗalibai manya kamin mu kai. Amma mu ne za mu yi malami ta aliki. Allah ka shirya da mu. Shi na sani ba ilimi ba, tarbiyya. To wallahi tarbiyyar mu ɗalibai ta yi ƙaranci. Inda muna da tarbiyya, wala kai wani hoge an ka ce ka te kai magana, wallahi ba ka fara. Allah ya ji kan malaman shi, ka saka musu da alkhairi. Da haka sai aka ce da Samuda ko su ma sun ƙaryata annabawansu da manzanninsu irin yadda waɗanga mutanen naka ya Muhammadu Rasulullah suke ƙaryata ka. To ba su ɗaya ba, sai Allah ya ce
وعاد وفرعون وإخوان لوط.
Haka nan da Adawa, mutanen da Allah ya tura ma annabin Allah, manzan Allah annabi Hudu alaihi salatu wassalam, su ma sun ƙaryata shi. Sai Allah Maɗaukaki ya ce wa Fir'aunu, da Fir'auna la'anatullahi alaihi, shi kuma ya ƙaryata annabi Musa, har ya yi tanadi da shiri na yadda za a ƙare da annabi Musa da mabiyan shi. Amma da yake ta Allah ba tashi ba, in ji Bahaushe ko, Allah ya tsirar da annabi Musa da jama'a ta. Shi ko Fir'auna ma Allah ya darkake shi, shi da magoya baya ne. Ya ce wa ikhwanu Lut, da ‘yan uwan annabin Allah Lutu, kamar labarin da mun gabatar nashi baya, muka ce shi Lutu ɗin shi a annabin Allah. Mugun aikin mutanen da Allah ya turo shi cikin shi, shi ko sunan wannan aiki luwaɗi. Da haka aka kama wane da wane, Allah shi kare mu, suna luwaɗi, to luwaɗi za a cewa Ba a cewa ai Lutu an ka isko suna yi, a'a, sunan manzon da Allah ya turo ne don ya yi faɗa da mugun aikinsu. Nan kun ga an ce ‘yan uwa Annabi Lutu ko? Lokacin duk da an ka ce ɗan uwa, sai ka ɗauki kamar watakila akwai wata alaƙa tsakanin abin da ɗan uwa ka yi da ɗan uwa ka yi ko? A'a, ana nihin mutanen da Allah ya turo Annabi Lutu cikinsu. Ba wai ana nihin irin wannan ‘yan uwantakar ba. Ya za a yi mu gane? To sai malam mai ta'aliki da takhariji ko tahqiqi na Raddul Azhan sai ya jero wasu ayoyi wayanda su ƙara fayyace mana wannan kissa ta Annabi Lutu alaihi salatu wassalamu a nan wurin. A Suratu Shu'ara Allah ya ce, "Kazzabat qaumu Lutin al-mursalun."
كذبت قوم لوط المرسلين. إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون.
Na'am.
إني لكم رسول أمين.
Na'am.
فاتقوا الله وأطيعون.
A nan Ubangiji ta'ala yana ƙara mana bayani game da labarin na Annabi Lutu alaihi salatu wassalamu da mutanen shi, wayanda a nan cikin Suratu Qaf Allah ya ambace su ‘yan uwan shi. Amma a wa'annan ayoyin sai Allah ya ambace shi, a'a, mutanen da Allah ya turo shi cikinsu aka nuhi. A Suratu Shu'ara Allah ya ce, "Kazzabat qaumu Lutin al-mursalin." Wato mutanen Annabi Lutu sun ƙaryata manzanni. Yanzu nan zaka ce, manzo nawa kenan Allah ya turo mutanen Annabi Lutu? A'a, shi dai din ne Annabi Lutu. Wata ka'ida ce ta Allah, duk lokacin da mutane suka ƙaryata manzonsu, annabinsu, to kamar sun ƙaryata dukkanin manzanni da annabawan da na gabace shi. Saboda ƙa'ida annabawan Allah da'awarsu ta tauhidi ta aƙida guda ce: a kira mutane zuwa ga Allah, su yarda da Allah, su bi Allah, su kaɗaita abin da manzonsu ya zo masu da shi. Duk manzannin Allah da annabawan Allah da'awarsu guda ce. Jama'a, mun gane wannan? Da haka da suka ƙaryata Annabi Lutu, to kamar duk sun ƙaryata manzannin Allah ne da annabawan da na gabata. Muna fahimta ai? Da haka sai Allah ya ce, "Idh qala lahum akhuhum Lutun." Lokacin da ɗan uwansu Annabi Lutu alaihi salatu wassalam ya ce masu, "Ala tattaqun, ya ku mutane na, dan me ba za ku kiyaye dokokin Allah ba, ku bar wannan mugunyar ɗabi'a ta luwaɗi, namiji ya zuma namiji, mace ta zuma mace?" Dibi irin wannan zamani da Allah ya jarabe mu da waɗannan musibin guda biyu, na luwaɗi da maɗigo. Ita yanzu zina, Allah ya kare mu, ta zan kamar yawa. Mace ita ka biɗan mace ‘yar uwarta, namiji shi kuma ya biɗi namiji ɗan uwa ne. Wasu babu magana wai wani arziki, wai biyan sha'awa ne kawai. Shi in ba da ɗa namiji ya kwanta ba, shi sha'awa ta ba za ta kwanta. Wannan sha'awa ta yi muni, Allah ya kare mu. Haka nan ita ma wata, ni ta kai da ɗa namiji, ɗa namiji ɗin mi? Wannan wa labarin ga ka ɗauki ana magana ne akan kahiran duniya, Turawa. A cikinku, a cikin garinku akwai matan da a haka nan. Cikinku, cikin garinku akwai matar da a haka nan. To ai don ba ta da aure ne, wallahi da aurenta. Amma saboda ta gamu da bala'i, ta gamu da musiba da tashin hankali, ita yanzu in ba da mace ɗan uwarta ta zo ta kwanta ba, namiji duk yadda ya da ita ba ta gamsuwa. Saboda an riga an cusa musiba cikin zuciyarta, abin ya zama mata rashin lafiya. Kamar yadda muka ce a darasinmu da na gabata, in ka dibi zina, luwaɗi, ciwo ne. Yadda kake ganin hawan jini, ko a ce suga, ko ulcer, ko typhoid ta taso ma, a yi ta biɗa likitoci ko, to To haka nan suke. In musibar luwaɗi ta taso mutum, za a ga yana ta rairainiya, ina zai gamu da ɗan uwa. Haka nan waɗannan musibin suke. Sai ka tashi tsaye da roƙon Allah da kau da kai da biɗan mahita. Allah ka hidda zukatanmu ga waɗannan miyagun ɗabi'u. To haka nan mata, ka ga wata mata ba su gushewa inda take, kowace yaba ta kai, kai mu kan hajiya, to wallahi ku biyar daddaki kuturta bin ɗan aboki. Ga ku yadda da irin wannan hulɗar. Na taɓa ba ku labarin wani ɗan uwa ya ɗauki nauyin ɗiya ta har university cikin garin ga. Ta gama karatu, ko da yaushe tana Sokoto, ko da yaushe Sokoto. In ta zo gida ta ɗan daɗe, kawai sai wata ɓoye Allah ta isko ta da kayayyakin cehwane da abubuwa na morewar rayuwa, wai ganin ta ta zo ta yi kwana 3 ko 5 ko 7. In ka ga sun hito, lalura ce ta labudda za a hito. Uba yayi yariya ta yi aure, ta ce ita wallahi ba ta ga wanda ta kaso ba. Ya ce to ni gane ana sallamo min, ki ce ba ki ga wanda kika so ba. Tashin hankali ya kabre ga yan uwa. Can akwai wanda ya san rayuwar ta can Sokoto, sai yake tambayar uban, shin in ta taho nan gida da sunan ta taho gida har ta koma, babu matar da ka biyo ta? Sai aka ce a'a, akwai wata wadda aka ce ma wance. Ya ce a sha, ai wance ta riga ta samu matsala. Yanzu wannan ba yan boko ce za ka cewa ba. To yanzu waɗannan matan namu da ka gani cikin gida tukururu, ba ƙauye ya ga ba ƙauye, wallahi cikinsu akwai 'yan maɗigo. Wata sai ta ce to an tayi an bakka wajen wata 8, ka rasa yadda za ka yi, in ka ce ka biɗi ɗa namiji an haganka da ciki, kuma duk gari a tashi a ta ɗebe ma albarka. To kin ƙi waccan ɗiba albarka, kin zo kin sauwa ga ɗiba albarka. Wadda mutanen da na yi ta da Allah ya tashi halaka su, ɓaɓɓake garin su an ka yi, sai da an ka tafi can kusan ruhin sama wagga ta duniya, sannan an ka wankalike ta, ƙasa ta koma sama, ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama, saboda irin wangan mugun aikin. Na yi azumi har na gaji. Wata a ce a kuɗi aka yi, irin ƙungiyar gada gwamnatin jihar Sokoto ta yaƙi da ita kwanakin baya, ƙungiyar 'yan malam. Dama cikin wato mugunyar aƙidar da za su aza ka gare ta, wadda za ka dinga samun kuɗi na hita hankali, za a aza ka da sai an yi luwaɗi da kai ko sai an yi maɗigo da ke, to sannan sai a baki jika kuɗi. Bincike ya tabbatar da ƙarancin abin da za a fara baka miliyan 10 zuwa 20, shi abu na farko. Sai a ce ma to wannan kuɗin za ka ci gaba da samun su a fayu idan ka yawaita saɓan Allah ciki, ko dai ka yawaita maɗigo, ko ka yawaita luwaɗi, ko ka yawaita kar mutane jini na zuba, ko ka sa haɗarin da za a dinga mutuwa, ko ka dinga samun wani naka ka zan sanadiyyar mutuwa ta yi, ko abin da ya kama da haka. Da kyar da su ɗungushi an ka samu ciwo kan matsala a nan Sokoto. Bayan ƙare da ta Sokoto an ka koma Zuru. A wancan lokacin za a ga gab da magariba yaro ya riko wani roba-roba na nan mai tsada, ya yi sun ya shiga cikin go-slow ya gitta ma masu mashin a faɗi a kare, ana karewa ya ce a je asibiti. Abin da yake so ya je mai ciwo mai treatment, ka bari ko da zaka fara yi mashi treatment bari jini ya hito. Wannan jinin shine zai zan silat samu abin da yake so na kuɗi. Da haka nan ma ita A ce yawan maɗigonki yawan kuɗin da za ki samu, ko yawan luwaɗin da za ka yi yawan kuɗin da za ka samu, yawan kwanan da za ka yi da daddare har gari ya waye kana da tutu baka wanke ba, yawan kuɗin da za ka samu. To duk cikin su an na ƙwarai. Allah ya kare mu, Allah ya shiryar da mu, ya nisantar da mu daga waɗannan miyagun ɗabi'u. Annabin Allah Annabi Lutu ya ce wa mutanen shi, inni lakum rasulun amin. Ya ku mutane na, ni waɗan saƙon Allah nake zuwa gare ku, kuma amintacce a wurin Allah. Duk abin da na ce muku Allah na ce, ban ƙara ba kuma ban rage ba. Ya ce fattaqullaha wa ati'un. Ku ji tsoron Allah, abin da yaka so ku yi, wanda bai so ku bari. Ni kuma ku min biyayya, duk abin da kuke son ku yi to ku kwaikwaye shi daga gare ni. Duk abin da za ku bari da sunan da'a ga Allah to ku ji shi daga garan ni ni ce muku Allah bai son wannan abu. Domin yana daga cikin da'a manzan Allah ga waɗanda Allah ya turo cikin shi. Komi za ku yi, ku ci ya annabin da Allah ya turo mai yayi, ko ya ya ce a yi. Wannan shine biya annabi kuma shine yi ma Allah da'a. A ayar da a cikin Suratul Hud sai ya ce wa ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi.
ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد.
Na'am, a wannan sura kenan ta Suratul Hud. Ubangiji ta'ala yake cewa Annabi Hud ya ce wa ya qaumi, ya ku mutane na, la yajrimannakum shiqaqi, saɓani na da ku, kayarce min da kun kai, kin yadda da abin da Allah ya turo ni da shi da kun kai, gai ya ɗauke ku an yusibakum misla ma asaba qauma Nuh, ku yi abin da zai same ku irin abin da na samu mutanen Annabi Hudu na azaba. Jama'a, ku ji tausayi, ku ji jinƙai, ku ji rahama ta annabin Allah. Ya yadda da sun saba mai, ya yadda da ba su yadda da shi ba, ya yadda da sun ƙaryata abin da ya zo da shi, amma dibi abin da ya kai musu tsoro. Gada wannan kayar cewar da kun kai ma abin da na zo da shi ya sa ku kai ga samun kanku cikin irin azabar da Allah Maɗaukaki yawa mutanen Annabi Nuhu, don suna da labari. Akwai nuna tausayi cikin wannan ko babu? Shi na sa mai wa'azi ba wata ta ba a mutu. Wannan ba ƙa'ida mai wa'azi ba ce. Ka isko mutane sun barkace, sun gigice, sun hirgice, to yanzu kai lalabe za kai ta yi da roƙon Allah, wani salo da dubara za ka samu Allah ya shiryar da su. Allah ya ganar da mu. Sai ya ce au qauma Hudin, ko irin abin da na samu mutanen Annabi Hudu, au qauma Salihin, ko abin da na samu mutanen Annabi Salih. Sai Allah ya ce wa ma qauma Lutin minkum, ku al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mutanen Annabi Lutu game da ku ba su kasance bi ba'idin ba, wato masu nisa. Inda an ka halakar da su da inda kuke ba wuri ne mai nisa ba. Da yawa za ta ɗauke ku ko zuwa wurin fatauci ko abin da ya kama da haka. Kuna wuce alƙaryar su wadda Allah ya halakar da su, kuma dama kun sani. To irin wanga abin da kuka yi manzan Allah na cidduga da gai, saboda ɗai Allah ya turo shi manzan Allah annabi ne, shi mutanen Annabi Lutu ne. Ga irin yadda Allah ya halakar da su, an ka ƙare da su. To ku shiga taitayen ku, kuma irin wannan na samu ku. Duk shi abin da Qur'ani haka nuna mana. Balarabe yake cewa bil misali yattadhihu al bayan. Jiddadun ake mu dan adam misali na abubuwa, to abin da ake son a gwada mai zai hito. Yanzu in suna ganin abin da suka yi ba komai ba ne, misali ko na ƙaryatawa da kahirci ma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, To gafa ɗan uwan manzon Allah, annabin Allah, Annabi Lutu, da ya zo mutane ne sun kai mai irin abin da kuka yi ma annabinku, ga abin da sun ya same su. Shin ku ba ku tunanin irin wannan ya same ku? Don haka ku gyara, ku yi imani, ku bi abin da ya zo muku da shi. Amma ba kowa ka ganewa ba. Don kaga da yawa an kashe su kahirai ko? Da yawa saboda rashin rabo. Ka rayu da manzan Allah, hususan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya koma ga Allah, ka ji da'awa te, ka ji ta sahabbai, amma ka koma ma Allah kana tantirin kahiri, ka san iyakan rabo kenan, iyakan rashin rabo kenan. Saboda Allah bai su masu ganewa ba. Allah ka gane da mu. A Suratul Qamar, Ubangiji ta'ala ce kazzabat qaumu Lutin bin nuzur.
كذبت قوم لوط بالنذر إنا أرسلنا إليهم
Alaihim.
إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر.
Ubangiji ta'ala ce kazzabat qaumu Lutin bin nuzur. Mutanen Annabi Lutu sun karyata gargaɗin da na zo musu ta hannun annabin Allah Annabi Lutu. Ya ce inna arsalna alaihim hasiban, da muka tashi halakar da su da darkake su, sai mun ka turo musu iska wanda yake kwasa duwar wasu. Tsunami kenan ko? Ko dai ita tsunami an yi samun ta a teku. Iska ne na bala'i. Shi da ya taso ba kura yake kwasuwa ba ko tsakkuwa, duwatsu. Wayan ga waɗanda in babban mota tana son ta gangare aka cewa a samo su, to irin su ya ka ɗauka shi cin makahiri shi kabarai. Kai an yi shigantaka, amma kuma Allah ya magani shidanu. Har yanzu shidanu haka akwai su, kuma Allah ba barin su yi ba. Sai ka gwada nuna tsaurin idon ka, Allah shi buge ka. In ya gana ma ba ya buge ka ka mutu ba. Ita duniya ta yau, kamar yadda wani wai shugaba ke cewa, da ka zan mai kuɗi, da ka zan mai wani wadata a duniya, duka mulki shine gaba gare su. Kuma haka nan ne mulki, khususan wannan mulki ba wanda wuƙa da nama tana ga hannu wanda adda shi, duk shi ya gaba gare su. Za ku gane haka. In za ka isko mai kuɗi sai a ce mai ai shi ba ɗan fati ko wace ba ne ko, amma a kashe kuɗi inda duk zaɓe ya zo sai ka ji an ce ya ba fati wanci biliyon kaza, ita ma fati wanci ya ba ta biliyon kaza. Kowane ɗan takara yana ƙoƙarin kyautatar da alaƙa da shi. To menene dalili tunda ba ɗan siyasa ba ne? Saboda yanzu wannan mai mulkin idan ya kai, in suna da alaƙa mai kyau, harkoki ne na kasuwanci ba zai samu matsala ba. Idan ya nuna mai jan ido, kallon hadari bisa ruwa, ko a ce kallon mai bisa ruwa, idan ya kai ya zan shi adda wuƙa da nama a jiha ko a ƙasa, in ya so ya takura mai wurin harkoki ne na kasuwanci bai takura mai. In baka gane ba, je ka tambayi 'yan siyasa. A nan jihar muka dibo shekarun da an kai na tahiyar demokuraɗiyya, yadda wasu 'yan kasuwa suke shan wahala. Don me? Saboda bambanci. Na haka idan Ubangiji ya ga dama sai ya baka mulkin, ya baka dama ka yi shigantakar da za ka yi. In ya tashi abin da baka zato shi zai turuwa sai ya halaka ka. Shine illa ala Lutin, da iskan nan tattaho Ubangiji ta'ala ya ce waɗanda mun ka tsira kawai iyalan Annabi Lutu, shine ɗiya ne guda biyu mata, amma har matar shi Allah ya halakar da ita. Tunda kun san ita matar ita ke sanar da mutanen gari idan Annabi Lutu ya baki cewa ga wasu kaya sun yi su, don haka a zuwa taya a gani. Don haka hatta ita sai da Allah ya halakar da ita. Wa tsira annabin Allah Annabi Lutu da ɗiya ne mata waɗanda suka yi imani da shi. Ɗiya sun haihu ko? To Allah ka sa ɗiyanmu su haihu. Ba ha amin ɗai ba. Me kake yi na ɗiyan naka su gwada ma sun haihu? Yana da kyau ka fahimci haka nan. Ba a'a, ai tabbas an auna an gane ba su da matsala, ɗiya na ne. Ai, akwai kingi. Tarbiyya tun daga tsumman goyo har su balaga. Me ka yi? Iliminsu na addini, iliminsu na zamani. Mi a daidai a rayuwarsu, mi a ba daidai ba, wani ƙoƙari ka yi? To ne Allah ya taimake ka sun ka zama masu hankali, sai haka sun riƙe hanyarka. Amma gakka yadda kana da abin da za ka yi na tarbiyyar ɗiyanka, na tallafa masu ga rayuwarsu gwargwadon iyawarka, ka yi ko oho, kuma ka yi mamaki lokacin da kake buƙatar su taimaka ma, su dinga yi ma kallon mai bisa ruwa. Saboda kai aka gwada masu ba ɗiyanka ba ne. Shi na sa dole mu kira kawunanmu. Arziki Allah ka tara shi. Amma kaga in Allah ya baka ɗiya waɗanda kake ganin za ka iya aza su ga wata hanya, yi iyaka ƙoƙarinka. In Allah ya shirya ma, alhamdulillah. In ka samu matsala, to dama jarabawa ce Allah ya kaddace ka da ita. Amma kakka yadda kana da yadda za ka yi, ka yi ta batun ɗanka ya ci babu ruwanka, ya tai makaranta babu ruwanka, yana addini babu ruwanka, lahiyar shi babu ruwanka, kai dai ka haihu. Har shi ɗan ya fara gwada mai abubuwa. Ga baba da kuɗi amma bai aza mu ga sana'a. Akwai wanda a haka nan. Ai kana iya koya mutum sana'a baka bashi kuɗi ga hannu ba. Ko ba haka nan? Ka koya mai sana'a ba tare da ka bashi kayan ga hannu ba. Ana haka nan. To da yawa waɗanda Allah ya ba abun hannunsu, sai ga ɗan iskan yaro ne. To wannan can da ɗan guguwa kuma ya riƙe abu ne. Ko ba haka nan ba ne? Duk yadda kake ganin ɗanka ya zan bijirarre, wallahi ya yi ma zuciyarka ruwa. Ɗan wani in ana magana bala'i ne, ya dama naka ya shanye. Amma saboda yana tunani ya riƙe abin shi. Ba kuɗi ba ƙasa ban baka. Amma cikin kasuwanci mi kaka so? Yi filan da salo da dubara na masu kasuwancin. Ya za a yi a koya mai hankali ne ya kawo. Akwai salele da yawa. Amma ku bai yarda da sharrin shaiɗan mawadatanmu. Na yi, na yi, na yi, na yi, na gaji. Kai sau nawa Allah na baka? Ko da kuɗin an ka haihu ka da su. Ganewa abba kai ba. Ka yi ta yi, Allah yana son shiga imaninka. Za a kai lokacin da Allah zai tallafa ma shi, shirya ma da shi. Ka kuma kana ta cewa, wai kamar ba wani ba. An yi tamna kuɗi, amma yanzu ya kaga wai shi ya san me ya kamata a kashe, me ya kamata ga a kashe. A to ka dogara ga Allah, ka bi Allah, kuma Allah ya shirya maka. Amma ka ce kai babu ruwanka da shi, yanzu yan iska su tai su kama. Nama suna nan suna jira. Haka wallahi mawadata wanda Allah ya azama har ka yi, wallahi kamo ɗanka. In kana ganin ba a barin shi shago ya zanna nan cikin yan uwa ne. Da wani abu ya samu wanda zai taya dawo a ce ga yan 2,000, to a bashi, a nuna mai saboda wahala ta yi. Amma kakka saka mashi ɗanun gari. Kakka yadda. Bai jin magana a sha, to kai kai shi. Ya nuna ba kai kai shi ba, don da kai kai shi waɗanda ka kai mai, da ya cire ɗin. Yanzu koma ga wanda ya yi shi, ya baka shi.
Amma dai mu bayyana da ɗiyanmu. Wallahi kira shi, ba ka ba shi ko sisi kuma ya ansa ya kai haka cewa a kawo mai kuɗi nan kai. In dai za a yi tawa ka ce to ta yi ta kana nan kana kallo. 10 kace su an ka yi tar ko yaya. Ya yi kuskure, to kaga irin halinka. Allah ka shirya mana da zuriyarmu. Sai ya ce